إن الحمد لله، شكر لله، ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godewa Allah, kamar yadda muka saba dukkanin mako wajen ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka da sharhu usul thalatha na harshagen malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya samu sharhin samahata Sheikh Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansu da rahama. Cikin yardar Allah, yau muna kan darasi na 17, kuma za mu tashi a shafi na 16, can kusan ƙarshe-ƙarshe, wato akan almas'alatu thaniya, kan mas'ala ta biyu da malam zai bujiro mana da ita. Idan ba mu manta ba, bayanin da malam yake yi yana yin sa ne ƙarƙashin shi sharhin da Sheikh ko a samahata Sheikh Ibn Baz yake yi dangane da masail guda uku da ya magana a kan su, cewar dole ne musulmi namiji ko musulma mace lalle su san waɗannan abubuwa, kuma sannan ba wai iya sani ba, sani da kuma aiki da sani. In ka sani, ka aiki da saninka. Waɗannan abubuwa ne? Ka san Allah ne ya halicce ka, shi ya azurta ka, kuma sannan bai barka kara zaba ba, ya turo maka da manzon Allah, wanda ya masa biyayya ya shiga aljanna, wanda ya saba masa ya yi wuta. Ba cuta ba cutarwa, an gane? To ya kawo dalili mai ƙarfi ya kafa. Sannan abu na biyu shine wanda za mu yi sharhinsa a yau, cewa Allah bai yarda ka tara shi da kowa a cikin bauta ba. Kowaye, duk matsayinsa, duk darajarsa, to ba za ka shiga hurumin Allah ba. Allah ya riga ya karkasa haƙƙin kowa ya bashi nasa, nasa ne. Kai kana da haƙƙi akan Allah, shine idan baka yi masa shirka ba, zai azabtar da kai ba. Shi kuma yana da haƙƙi a kanka, kar ka bauta wa kowa in ba shi ba, kar kuma ka haɗa shi da kowa a wajen bautar. Kar ka ce ka janyo Allah, bari ne saboda Allah, kuma bari kuma a ɗan yi wa wani shi ma. A'a, haba, me ga haka? Mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Ka yi aure, ce kana da haƙƙi, matarka tana da haƙƙi a kanka. Kana da iyaye, su suka haife ka, suna da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kansu. Kana da maƙoci, kowanne yana da haƙƙi kan kowa. Kai cinikayya za ku zo ku yi, amma ku duba shi kansa, sai aka nuna kowa ga yadda haƙƙinsa yake. Allah kenan. To kun ga wannan duk tsari aka yi mana dan me? Ba cuta ba cutarwa, a samu zaman lafiya tsakanin al'umma. To na uku kuma shine batun maganar wanda ya yi wa manzan Allah da ya kaɗaita Allah nan, to ba daidai ba ne kuma ya nuna ƙaunarsa ga wanda shi kuma baya ƙaunar Allah, ko baya san Allah, ko baya bin Allah. Ba daidai ba ne. To wannan matsala ta biyu ita ce mala ya ce wal mas'alatu thaniya, ita mas'ala ta biyu, innama hiya tahqiqul mas'alati al-ula, ai tabbatarwa ce ga mas'ala ta farko. Wacce ce mas'ala ta farko? Ita ce cewa Allah ne ya halicce mu kuma ya azurta mu, bai bar mu kara zuba ba, a'a, bari ma dai ya aiko mana da manzo, wanda ya masa da'a ya shiga aljanna, wanda ya saba masa dan haka ya shiga wuta. To wannan ta biyu cewa ai annallaha la yarda, ai Allah bai taba aminta ya yarda an yi shirka ma'ahu, ai shirka da shi, ai tarayya da shi, fi ibadatihi, a cikin ibadarsa, ahadun, da wani mutum ba, wani ɗaya, ko mutum ko aljan ko gunki ko dutse ko dabba ko menene. Allah bai yarda ba, Allah baya so. Kai ma baka so, balle Ubangiji kuma. Mata ma akwai matar da aka yi mata kishiya, saboda Allah ya taimake tana da ɗan gwargwadon ilimi, abinda ta sa mijinta a gaba ta dinga gaya masa, ya za ka kai mu haka, Ce to ai masalan nan sai dai yake haƙuri. Ce amma fa kar ka manta ba, Allah ma fa baya so. Allah baya so. Ce to amma ki haƙuri, mu kuma nan Allah ne ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Wa aure abin da ya yi muku daɗi daga matan aure, mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce in kun ga za ku iya ku yi biyu, za ku iya ku yi uku, kuma za ku iya ku huɗu. Wannan kun ga umarnin Allah ne. Don haka nata da take ganin yanzu a yi mata kishiya, a'a, wannan ba a yi maki laifi ba. Amma kishiya ba laifi aka yi miki ba. Amma dai shi Allah ka kuskura ka haɗa shi da wani, ka tara shi da wani. Yanzu matan ka zo ka tara, kowace so ake ka daidaita su ta hanyar ciyarwa, ta hanyar tufatarwa, ta hanyar rabon kwana. Wannan dole sai ka daidaita su. Na wannan ba zai fi na wannan, wannan ba za ka bata ɗan wake, wancan ka je ka bata shinkafa da salad da nama ba. An gane? Ko kuma wannan ka bata fate-fate, saboda haka wannan shi kenan sai ka siyo mata sakwara ba ka bata, ba zai yiwu ba. Ka siyo sakwara duk su ci sakwara. Siyo fate-fate, saboda haka duk su ci fate-fate. Ko ba za ka zo shi kenan ranar kwanan wannan sai ka ɗauke, kuma ba za a nan za ka kwana ba, saboda haka sai ka tafi wani wurin ka je ka kwana. A'a, ka ce ai dan matanka ne kana da yau babu. Sai aka ce ka daidaita. To ga kowace tana da matsayi kenan. To irin wannan yanzu sai a ce kuma kana da abin bauta guda biyu. Wannan shi ka zo ka yi masa sallah, wannan ma ka yi masa sallah. Wannan ka je ka kewaye ɗakinsa, wannan ma kuma ka zo ka kewaye ɗakinsa. To wannan kun ga me ita ce ta'asa da ɓarna da hauka da shashanci. Saboda duk mai hankali ba zai wannan. Shi yasa ake cewa kafiri ba shi da hankali. Bai da hankali. To saboda haka sai mu lura matuƙar ƙwarai da yadda Allah subhanahu wataala ɗin bai amince da mu yi gogota ko ba shi ba. To shi yasa ya ce wahiya. Wannan matsalar ita ce an ta'alama. Mutum ya sani cewa anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun. Cewa Allah bai yarda ba a yi tarayya da shi tare da ɗaya. Fi ibadatihi, a cikin ibadarsa. Duk magana nan da ake akan ibada ne. Kar ka kawo magana ka ce a hawa mota, hawa jirgi, sa agogo, saka babban riga, wannan ba shi ake magana. Duk zance idan ya tashi to ku dinga kallo a'a bauta wadda Allah ya kallafa mana, ya ce lallai me shin mun yi kamar yadda Allah yake so, mun yi kamar yadda shi manzansa ya zo nuna mana ne, kuma mun yi saboda mu samu lada, ba abubuwa don saboda morewa rayuwa ba. A'a, wannan daban. Shi yasa din kun ga a hajjin bankwana, hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi, wanda sahabbai suka ce wa'azi ne wanda yake wa'azin da ya kai kololi, mau'izatun baligha, wanda sai da idanu suka zubar da hawaye, zukata suka girgiza mala. Da kansa sahabbai suka ce kamar mau'izatin mawadda, wannan wa'azin da kake mana ya Rasulullahi kamar ban kwana kake yi da mu, kamar mai wa'azin ban kwana. Kuma haka ne, daga wannan shikenan ba ƙara wani hajjin ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki shine yake fada wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha, ya ce bin nawajis. Abin da nake horon ku sunnata, sunnata, abin da na zo na tafi a kansa. Dan Allah kana da wata magana kuma? Ai magana ta kai. Kuma wace ƙauna zaka nuna manzon Allah ta wuce ka bi tafarkin da ya tafi a kansa? Ce lalle sunnata. Da me kuma? Dan kada ma ka ɗauko wani daban. Sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, sai sunnar halifofi na shiryayyu. Shi yasa in aka ce maka sahabi yayi wani abu, musamman waɗannan waɗanda suka yi halifanci, suwa? Halifatul ula sayyidina Abubakar, na biyu Umar, na uku Uthman, na huɗu Ali. Wannan a ce maka sun yi abu ka ɗauka ya saba da tafiyar wannan Allah, a'a, za ka yaudara kanka, ba daidai ba ne. Ba su yi wani abin da ba daidai ba, kuma duk abin da suka kawo za mu karɓa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da su. Shi ga sanar sunnar halifofi na shiryayyu. Ai shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar tarawih, sallar ashan da ake yi, manzo Allah bai riƙe ta ya ci gaba da yin ta ko da yaushe kuma a cikin jami'in ba.
A jam'i ma'ana ya yi fita ɗaya, ya yi fita ta biyu, ta uku sai ya noke, tsoron ya ce kada ta zama farilla a kanmu. Yanzu ma ga ta nan wadda za a yi alamtar kaifa zuwa nasu, wasu ba sa zuwa, wasu ba sa yi. Wani an fara da shi an yi 10 da marmari, amma ta wuya da ta ɗaukin sallah zero, ba zai ba. Haka yake faruwa ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga shi kuma yana jera alqur'ani ne kamar yadda Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Jeranta alqur'ani jerantawa. Man lam yataghanna bil qur'ani falaysa minna. Wanda bai yi rangaji da alqur'ani ba, bai gunna ba, a ta fa fa game ya kana budu ya kana sta'inu nazrun min a alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka bitartil, gajerantawa da duk inda harafin yake haƙƙinsa ba shi haƙƙinsa, shi ma kai ma kana son haƙƙinka. Har 'yan sanda kuke zuwa kai wa ƙara su karɓo maka haƙƙi. To kuma kai alƙur'anin ne shine ba za ka ba shi haƙƙin wannan harafin nasa ba. Kana jin yadda alarammomi suke daddagewa malam, suna fitar da abubuwa kamar yadda ya kamata. To haka za ka yi, kar ka zo ka mai da shi wacce kun cakuɗa da mun furar gwamma, wannan ba zai ba. To kun ga sai Umar, Allah ya kara masa yarda, bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam a kuma lokacin halifacinsa, da ya dubi cewar a zo a haɗu wuri guda a yi wannan, ya zama mai sunna ko ba sunna ba? Sunna, ya zama sunna. Umar ne ya ce, duba da wancan hadisin, ga manzon Allah ga abin da ya faɗa kenan, ya nuna su su ɗin nan ba muna tare da su, suna farko, suna kan gaba, suna kan layi, aminansa ne, abokansa ne, surukansa ne, surukansa ne duk su kusan hudun. Umar ya ba wa manzo Allah auren wa Nana Aisha ko? Sayyidina Umar ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam auren Hafsa, ba sarki Annabi ne? Sayyidina Uthman ya aure yayan Annabi sallallahu alaihi wasallam har su biyu, Annabi ba sarkin shi ba ne? Sayyidina Ali ya aure Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sarkin sa ba ne? To ku duba wannan alakar da Allah ya hada mana. Yanzu in ka ce Umar bai isa ba, Uthman bai isa ba, ko Ali bai isa ba, wa kake son ka ce wa mutunci kenan? Manzon Allah kake son ka ce mutunci kenan ko? Manzon Allah ka duba yadda ya zauna da su, wanda ya riƙe su har aure ya zo shiga tsakani. Kai yanzu surukanka ka ce mutanen banza ne? Surukinka? Eh? Suruki ba daraja ce da shi ba? Suruki ba babban mutum ba ne? Babban mutum ne, ba a wasa da surukuta. Yanzu ne da aka yi ɗan ɗauko irin harkar kalle-kallen nan, ce ai ka san su can ba ruwansu, ai yan hai-hai ne. To kai ba ɗan hai-hai ba ne. Eh, kai ba ɗan hai-hai ba ne. Kai musulmi ne, kai kana da al'adarka, daina barin al'adarka. Al'adarka akwai kunya, addininka akwai kunya. Ka tafi haka sai ka ka zauna lafiya. To don haka in dai ana maganar addini, jama'a mu lura, addinin ne ba a son ka cakuɗa shi da wani abu. Kar ka sa masa wani abu. In ka sa masa barna, to za a samu matsala. To Allah baya so. Yanda yake son abin sa yake so ka bar shi haka. Kuma dan ka samu fahimta da wayewar kai, shi yasa sai ya kawo manzon Allah. Shi ya fi kowa, zuciyarsa ce ta fita kowa, kyansa ne ya fi na kowa, darajarsa ce ta fita kowa. Sai ya ce to gashi nan, ya kawo wannan saƙon. Da haka ka bi shi, kai mar biyayya, kai masa da'a. Kana fanɗare masa ka samu matsala. Don haka naka ba shi da kyau, naka bai da tsari, daunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai. Kai wannan ka huta. To magana duk da ake yi, magana a cikin abin da yake na neman lada, to shi ake magana a kai. Da aka sai mu lura. To kama annahu, da yi maganar cewa Allah bai yarda a yi masa tarayya da wani a cikin ibadarsa ba, kama annahu, kamar yadda cewa shi alkhaliqu shine mahalicci, arraziqu mai azurtawa, almuhyi mai rayawa, almumitu mai matarwa, Alladhi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, wa a'taka ni'am, sannan ya tarkata maka ni'imomi ya baka, wanda sai da ya kure ma lejin lissafin ta yanda ma kai baka ma san ƙarshen sa ba, sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Zauna kai ta lissafi, yayi min gira, yayi min ido, yayi min baki, yayi min ganda, yayi min harshe, ya min haƙori, ya min wuya, ya min makogoro, ya min huhu, ya min hanci. A lissafin ka ba zai kare ba ba. Idan yanzu ana lissafa maka wasu abubuwa a cikin naman ka, yanzu ka je mahauta ka sha mamaki. Ran nan da na ga wata hira da aka yi da sarkin mahautan Kano, wallahi sai abin ya ban mamaki, da yana magana akan raƙumi da irin kala-kalan abubuwansa da saniya kuma da aka zo aka dinga lissafinta. Ni sunan wani naman wallahi a cikin saniyar ban taɓa jin sa ba. Yanzu a cinya an fitar da abubuwa sun fa ƙirga. Sai Allah kenan. To kaga a karan kanka kawai da abin da kuma Allah ya hore maka na ni'ima na jin daɗi, ko ka zo ka balaga yanzu ka kai wani matsayi, a da kai yaro ne rungumar ka ake, mahaifiyarka za ta rungume ka, yanzu an sakarwa mata ka je ka yi aure. Da haka sai Allah ya ce ya sa maka nutsuwa tare da wannan matar. Ka bar shago, da shagon kan ka shigo ka buɗe, kai za ka karkade, kai za ka share, kai za ka gyara, kai za ka yi komai. To amma yanzu Allah ya maka iyali, yanzu ɗakin sai ya haske. Ran da bata nan ta yaje ko ta gudu ko ta tafiya me da ka zo sai ka ga ɗakin baki kirin malam. Kai ka san ni'ima ce, ka san ni'ima ce. In ka ga wani yayi ka ga yana sha'awa, to ka san ba aikin banza ba ne, ni'ima ce. To ni'imomin da Allah ya mana ba za su kirgu ba. Allah shi mana wannan, ban da shi ba wanda ya isa maka wannan. Fa huwa subhana, shi ne tsarkaken sarki, la yarda, bai aminta ba, an yi shirka ma'ahu ahadun min al-khalq, bai tarayya da shi da wani a cikin halitta. A la nabiyyin mursal, ko dai wani annabi da aka aiko, wala malakun muqarrab, ko kuma wani mala'ika wanda yake makusaci, wala ghairuhuma, ko kai ko waninsu. Dan kar ka ɗauka maganar malam yake lissafin ya ƙara ne akan annabi mala'ika. A'a, kowaye ko menene kuma ba za ka taɓa mai da shi kai masa abin da ake wa Allah ba. Karkai, karkai. Da annal ibada, bala ce domin ita ibada haqqun lillahi wahda, kawai wanda ta cancanta gare shi Allah shi kadai, shi kadai. Kama qala ta'ala, kamar inda Allah madaukakin sarki ya ce wa qad rabbuka, haqiqa Ubangijinka ya hukunta, Allah ta'budu illa iya, kar ka bauta kowa sai dai shi. Maganar waye wannan? Maganar Allah. Alqur'ani ne ya gaya mana abin da Allah ya hukunta kenan, ba za ka bauta kowa ba sai shi kadai mana. Wa kama qala, kuma kamar yadda ya ce, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakon ka ya Allah. Amma wani taimako? Kwanaki mun yi karatu, mun yi bayani. Shin yanzu idan aka tashi ina neman taimako, na tashi wanda ko kobo, sai na zo ne maka sallama, kana da shi, na ce dan taimaka wanda abin da za mu je mu karya, na aikata laifi? To nan ba laifi ba ne, saboda abin da zai maka ikonsa ne, gwargwadon ikonsa ne. Amma neman taimako na ƙololi wannan saiwa sai Allah. Kamar tsoro ne, akwai tsoro na ƙololi, akwai kuma tsoro na ɗabi'a. Gaɓiyar ranar, gaɓiyar ranar sai mu tashi a guje, ko mata suna zaune suna taro suna biki, ga ƙadangare, ga ƙadangare, kan ka ce me wannan, ko ca kai duk su tashi suka ki tashi, yanzu aka sako ƙadangare, yaya? Kowace guduwa za ta yi. Kun ga wannan tsoron na me? Na ɗabi'a. Karka ce to Allah ce wala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoron kowa, ku ji tsoro na. Ai haka dangaren ma shi kar ji tsoron sa kenan ko? To wannan ba yana nufin a'a irin wancan tsoron ba. An gane? Masha Allah. To saboda haka Allah abin da ya hukunta kenan. To wajibi ne mu lura da waɗannan abubuwan da Allah yake gaya mana. Li'anna al-ishraka bihi, domin ma da ya ce yin shirka da shi, huwa azamu dhunub, shine mafi girman zunubi. Wa qad jaa fil ayati kathira, haqiqa ya zo a cikin ayoyi masu yawa, al'amru, umarni da ikhlas al-ibadati lillahi wahda, da tsarkake ibada ga Allah shi kadai. Wannan haidayen hani an ibadati ma siwahu, Daga bautar duk wani abin da yake koma da bayan Allah. Ko me shi, kar ka yi shi. Wata jama'a bayan amare ne, mala ya ce sai aka gwama tsakanin waɗannan umarni guda biyu. Me a nan yanzu mu ga tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya. Allah shine mai aikin, sannan kuma bai ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi. Kun ji inda abin ya fito guda biyu. Wanne ne na farko? Mala ya ce fato minu shine imani da bi anna Allah, ce Allah huwal khaliq, shine mahalicci, ar-raziq mai azurtawa, al-muhyi mai rayawa, al-mumitu mai matarwa. Wannan da yake da wato minu bi annahu subhana, sannan imani cewa maɗaukaki tsarkakken sarki, huwal mustahiqqu lil ibadati min adh-dhabh, shine mafi cancanta da bauta daga abin da ya shafi yanka. An maka haihuwa, hakika da namiji da mace, yan biyu, yan huɗu, kamar yadda kwanan nan na ga wani Allah ya bashi yaya huɗu, kuma bai taɓa samun haihuwa ba tsawon shekaru, ga girma ma ya kama shi, kuma Allah da ikonsa mata ta haifi yaya huɗu, kuma ita kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta yi shahada. Su kuma waɗannan yara Allah ya raya su. An ce ko wata uwar marayu ce ta ɗauke su, to ana neman taimakon yanda za a kula da su, domin mai ƙaramin ƙarfi ne, amma Allah ya masa wannan baiwar, sai murna yake bala. Wallahi mu ma muna taya shi murna ai. Ƙwarai kuwa, ai abin farin ciki ne bala, ƙwarai da gaske. Annabi Zakariya da kansa ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya gana na Maryam mala tana shanawa, abubuwa na zuwan mata, ta tsaya tana ibada. Da haka shi ma ya zo ya tsaya wajen bauta, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma Allah ya azurta shi. Ga shekaru sun ja, ga matarsa ta tsufa, mahaifarta ma ba za ta yi ɗaukar ciki ba, amma Allah ya nuna shi ne Allah, domin shi kaɗai ne mai yin wannan. Ai wallahi mu ba Allah, kun ji, Allah kaɗai za ka bi ka zauna lafiya. Amma wallahi duk abin da ka bi wannan harkallar da wannan shirman, wallahi ba za ka fita ba. Yanzu mu da kullum ƙasar mu sai dai barazana da wahala. Ba fata inda za ka je albishir da cewa kai za ku samu sauƙi, babu. Ballantana ma yanzu ko banza kwana biyu kai ta murna. Amma wallahi duk wanda ka gani jungun jungun mala, in a kasuwa ne, in ka ga mutum sai ga kawai ya haka ya shiru. Kuma me yake tunani? Ba ciniki. Me yake tunani? In ya sayar ya zai yi? In ya sayar sai dai a yi tuwo a cinye. Maganar fa kenan ba. Albishir marar daɗi. Yanzu Central Bank, babban bankin ƙasa, ta fito yanzu ana maganar ta yi ƙarin kuɗin ruwa. Sai na ji ɗaya daga cikin shugabannin kamfanoni masu lura da kamfanoni yana maganar cewa wallahi ba yanda za su yi sai sun ƙara kuɗin kaya. Yanzu wannan albishir ne mai daɗi? Kun ga ba shi da daɗi ko? Sannan sai na ji ɗaya daga cikin shugabannin manoma, shi ma yana bayani, sai yake cewa dole gwamnati ta lura ta gaggauta taimaka musu wajen yin noman rani, saboda abin da aka noma a bana ba zai isa ba, kuma ya yi tsada, abinci zai tsada. Saboda sun ce wahalar da suka sha wajen kuɗin taki da man da abin nan ɗin feshi ɗin nan na ƙwari da sauransu, wallahi ce sun kashe kuɗi da yawa. Don haka sai gwamnati ta shigo. Wannan albishir ne mai daɗi? An ce mana abinci zai ƙara tsada? Ba daɗi ko? Abu na uku, sai kuma ga shi ma mai girma ciyama Dangote da muke ta yabawa ko? To shi ma kuma sai gashi shi ma sai ya fito. Shi kuma abin da yake bayyanawa shine a cire tallafin man fetur gaba ɗayansa a huta. Tallafin da aka ɗan janye wani ɓangare nasa muka koka. Haka ne? Sai da muka koka muka ce kai, abin nan babu daɗi. To amma sai aka zo kawai sai aka waye gari yanzu shi kuma yana kira ga a zare tallafin nan gaba ke ɗaya. To yanzu aka ce a cire tallafin man nan gaba ɗaya, jama'a ya zami? Shugabannin Najeriya, ku lura, mutane fa, matasanmu da mata da 'ya'yansu, Wallahi suna ta guduwa, masu zuwa Algeria, masu zuwa Libya, masu zuwa ina ne, suna nan fa. Su Kuwait, su ina ne, duk guduwa suke ta yi suna ta tafiya can. Ƙarshe dole su je su zama bayi. A kun yadda a yi ta nuna al'ummarku ana cewa waɗannan su ne. To ƙasar ce babu daɗi. Rarrashi ba laifi ba ne shugaba ya ce ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri. Amma ya shugaba, kana hawa mota mai kyau, kana gida mai kyau, kana cin abinci mai kyau, amma su waɗannan al'ummar wallahi duk wahala suke sha. Muna shan wuya. Kawai duk wanda ka gani yanzu in dai na ƙasa ne, wallahi kawai yaƙe yake maka. Wanda ba ka tsammani kake kallonsa da haske da kyau da tudu, da ka doso shi sai kai maganar kuɗi sai ka ga wallahi shi ma zero. Mai yin a baya fa ka ga yanzu baya iya yi. Wanda ba shi yake tambaya a baya ba shi yake bayarwa yanzu kuma shi ne mai tambaya. Wannan yana gwada akwai kenan? Babu. Babu. To kai ma talaka maganin duk wannan abun ka riƙe Allah ka huta. Su can yanzu abin da suke mana shine su tatse mu, sai su zo kuma sai a mana wayo, sai a dinga miƙa mana da hannun hagu. Yanzu ana maganar shugaban ƙasa ya ware biliyan 20 ko da huɗu wadda za a raba wa gida miliyan 1. Me zai ƙara mana? Mu ka cire mana tallafin nan, wai ka da mana da tallafin mu, ko? Dawo mana da tallafin mu, dawo da darajar naira nan, shikenan. Boda mu ba ta ma ita rufe ta, amma tsaro ya samu. In aka yi wannan mu an hutar da mu. An hutar da mu. Amma yanzu abin haushi an je Edo State fa an je aka yi zaɓe, wai ana ba mutane biredi wasu ci biredi su yi zaɓe. Ba yunwa ba ce? Abin da ake so kenan a tun ku damu 2027, na rantse da Allah inda aka tafi a haka sai an je ƙasa wallahi. Saboda shi ne mu kuma abin da za mu yi ta gaya mutane mu wayar musu da kai. Wayo ya san naki, in an baka ka karɓa, amma fa ka kayar. Saboda ba za mu tafi wahala. Ko mun mutu ai da 'ya'yanmu babu su da jikokinmu. Kuma ƙoƙari kake a lokacin da kake rayuwa ka gyara goban waɗanda za su taho. Duk abin da Sardauna suka yi mana kenan yau shine muka zo ku duba ku gani duk an jagwalgwala komai da komai wahala. To maganin duk wannan ta yadda ba za ka yi bakin ciki ba, ka riƙe Allah, ƙyale su, su ci mai sulɓin, su ci mai daɗin, su ci mai garɗin, su ci mai zaƙin, kai kuma ci tsaki da sauransu duk ka sha wuya ko? Kar ka damu. Sun ci a nan? Ba sai ka ci a can ba kai ma? Da san samu ne mu ci a nan mu ci a can. An fahimta? Fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. A duniya ci mai kyau, a lahira mafi kyau. To amma in bai samu ba, Allah ka sa muna da rabancin mafi kyau. Su kuma sun ci rabansu wallahi. A za mu shiga aljanna. Ba dan lokaci ba, ai akwai abubuwa da yawa da Allah ya mana magana ko? Akan yanda ɗan aljanna da kansa ɗan aljanna yake cewa alhamdulillahi alladhi adhhaba anna al-hazana hazana inna rabbana lagafurur shakur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafi mun da bakin ciki mala. Wallahi duk talaucin da kai da ciwon da ka sha da wahalhalu da kwata da waye, to godewa Allah kake, Allah na gode maka wanda ka tafi mun da bakin ciki mala. Allah shine abin neman gafara wajensa, ashakur abin godiya. A bashi alhariri, a bashi zinari, a bashi waye, a bashi menene. Shi ku wancan da ya zo ya kware ka ya cuce ka ya tafi wuta? A za a ce tafi aljanna. Wa hum yastarihuna fiha. Za ka ji shi na kururuwa yana ihu malam yana rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, ka fitar da mu Allah. Na'mal salihan, bi aikin kirki, ghairan ladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi a baya ba. Allah zai gaya masa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Me ba yi maka ba? Ka shekara 60, ka shekara 70, to shugabanninmu wani ma ba ya wuce 80 ba. Amma kuma har yanzu a ce baka wa'azantu ba. Ka biyo Yahudu, ka biyo Nasara, su ba su da kirki, so suke su halakar da mutane. Lokaci ya ko? To ina ga za mu tsaya nan, mu yi haƙuri Sai in Allah ya kai mu mako na gaba, sai mu dora insha Allah. Allah kai mana albarka, Allah ka yafe mana. Akwai dan uwa Malam Ahmad Sabuwar Gandu, mutum ne haziki, jarumi, kishin addini, mai kishin al'ummarsa. Allah ya karɓi rayuwarsa, da Allah ya masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya bashi firdausul a'la, Allah ya kyautata mu zuwan bayan tasa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.